Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirinmu mai suna Ba Rabo da Gwani Ba, wanda zai rinka zuwa muku a duk sati a wannan tasha taku mai farin jini mai tarin albarka, wato Kwankwasiya Reporters TV. Sunana Mustapha Bello Ibrahim, ni zan kasance da ku a yau a cikin wannan sabon shiri mai suna Ba Rabo da Gwani Ba. Ba Rabo da Gwani Ba shiri ne wanda zai rinka yin duba ga masu ƙananan sana'o'i, musamman wanda suka amfana daga tallafi daga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a mulkinsa karo na farko da kuma karo na biyu. Misali, kiwon shanu da ƙananan dabbobi, wanzamai da ungozoma, mahauta da Lafiya Jari da dai sauransu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne ɗan kishin ƙasa, jajirtacce, mai son taimakawa al'ummarsa. Sannan kuma yana so matasanmu da sauran al'umma su kasance masu dogaro da kai, sun samu abin yi, ba masu yawon albaku mu samu ba ko 'yan jagaliyar siyasa. Al'umma na samun natsuwa ne da zaman lafiya ta hanyar dogaro da kansu. Dogaro da kai hanya ce wadda al'umma kan yi amfani da baiwarsu wadda Allah ya ba su domin samar da wani abu ko kuma canja shi daga wata siffar zuwa wata domin ɗaga darajarsa ta yadda zai ƙayatar ko ya ninka amfanin da yake yi. Misali, magina tukwane wanda suke sarrafa baiwarsu na samar da tulu, kasko da asusu da dai sauransu ta hanyar sarrafa nau'i na ƙasa domin yin wani abu domin dogaro da kai. Haka abin yake ga manoma ta yadda suke amfani da basirarsu samar da nau'o'in abinci iri-iri kamar irin su masara, dawa, gero da gyaɗa da dai sauransu. Haka na wasu al'umma na yin amfani da damarsu ko baiwarsu na yadda suke inganta nau'o'in abinci zuwa ci da sha, misali waina, tuwo da dai sauransu. Wayannan sana'o'i sana'o'i ne wanda musamman mata da matasa kan gudanar da su domin tsira da mutuncinsu. Ba shakka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi dogon nazari kan hanyoyin da za a taimaka wa mata da matasa tun daga mulkinsa na farko 1999 zuwa 2003, inda mata da matasa suka rabauta da kayan noma da kiwo, kamar kiwon kajin gidan gona, kiwon awaki, kiwon kifi, samar da iri mai nagarta ga manoman damuna da kuma na rani, samar da kayan aiki da horar da mata aikin ungozoma da tsaftar muhalli da sauran aikace-aikace da dai sauransu. A zangon mulkinsa na biyu daga 2011 zuwa 2015, ya ɗora da ƙirƙiro sababbin hanyoyi na taimakawa mata da matasa. Hakika a wannan karo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban mata da matasa, kama daga masu gudanar da sana'o'i har ma wanda ba su da dalilin fara sana'ar, ta hanyar ba su tallafin kuɗaɗe da kuma kayan aiki. Ɗaliban da suka gama karatun digiri, inda aka ba su motocin taxi, tura ɗaliban da suka gama secondary school zuwa ƙasashen waje domin ƙaro karatu a fannuka daban-daban kamar nursing, pilot, software engineering, business administration, MBBS da dai sauransu. Rabawa mahauta mashinan ɗaukar nama, koyar da sana'ar aski wato barbing, ƙera alli wato chalk abin rubutu na 'yan makaranta, ƙera takalma da jakunkuna, aikin kafinta, bayar da tallafi da koya sana'ar yin abinci, tare da uwa uba auren zawarawa, kai har ma da iyayenmu mata da samari. Ba da wannan tallafi ya taimaki al'umma ƙwarai da gaske ta yadda ya taimaki rayuwarsu, suka dogara da kansu, ya ci gaba da aiwatar da ayyuka na alkhairi ga mata da matasa, domin dama ba a fara domin a daina ba. To jama'a, saboda yanayi na lokaci, a nan za mu gimtse wannan shiri, sai kuma wani makon inda za ku ji mu da ci gaban wannan shiri. Sunana Mustapha Bello Ibrahim daga tashar ku mai farin jini wato Kwankwasiya Reporters. Wassalamu alaikum.
Tambura na girma muke bugawa babba, taimako kake yi ba ci da wawuna ba.
Tarbiyar ka aiki ba wai haɗin faɗawa, jinjina muke yi da gaisuwa muke yi, ala ƙara taimakawa.
Masa kayi mun gani.
Ku zo mu